Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mata da maza da suke wannan wuri, 'yan jarida, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, jiya an yi zaɓe na cike gurbi a Ƙauran Namoda South Constituency, inda aka yi sata ƙiri-ƙiri, aka yi sata ƙuri'a waɗanda jam'iyyar APC ta shirya da sojojin Najeriya suka je suka hana mutane su yi zaɓe, suka ba agent na jam'iyyar PDP kashi, wanda ake kora a kora, wanda aka sama tear gas a sama tear gas, suka ƙwace zaɓe completely, suka yi abin da suka yi, suka sama kansu ƙuri'a da tunaninsu sun yi siyasa. Wannan abun baƙin ciki ne, kuma abun Allah ya wadai ne a ce jam'iyyar take mulki a matsayin tarayya, wanda ya kamata ta ba al'ummar jihar Zamfara tsaro da tabbatar da cewa talakawa sun yi bacci ido biyu, an koma an yi noma, ba ta yi ba, amma suke ɗauko sojoji waɗanda ni kaina da nake magana ban san adadinsu ba. Motocin soja a Ƙauran Namoda South jiya ba su da adadi. Ni na ga bindigar da ban taɓa gani a rayuwa na ba a hannun soja a jiya. Inda waɗannan sojoji da jam'iyyar APC ta yi amfani da su domin ta yi maguɗi ta ƙwace zaɓen Ƙauran Namoda South, ta yi amfani da su wurin yaƙin 'yan ta'adda da suke hana mutane zaman lafiya a Zamfara, ina tabbaci da yanzu an koma ana noma, da an samu zaman lafiya a wannan gari. To wannan abu, mu a matsayinmu na jam'iyya ba mu yarda da wannan ba, kuma ba za mu sake yadda da irin wannan ba a wasu zaɓuɓɓukan da su kasance a gaba. Gasu wannan cin zarafi ne, cin zarafin 'ya'yan jam'iyyar PDP ne, cin zarafin al'ummar jihar Zamfara ne. A bisa wannan ne muke kira da federal government da su APC da sojoji da su yi abin da doka ta ce, su riƙa cire hannayensu ga harkar siyasa, a bar mutane su yi zaɓe. Duk wanda mutane suka zaɓa, shi Allah ya ba, sai a yi shi. Amma abun kunya, jiya ina gaya muku a Saka Jiki, a brigade commander na soja shi aka ba polling unit yana tsarewa. Brigade commander wanda ya kamata a ce yana daji suna yaƙin 'yan ta'addanmu irin su Bello Turji, su Ɗan Sadiya, amma yana a polling a Saka Jiki, duniya ta gani. Agent ɗinmu an buge su, an ba su kashi, an hana su shiga collation center. Wannan shi a demokradiyya? Wannan ba demokradiyya ba ne. Ba za mu yarda da wannan ko ba za mu lamunce da wannan ba. Mu masu zaman lafiya ne a jam'iyyar PDP. Talakawa jihar Zamfara muna so su zauna lafiya. A cikin bala'in da suke shi na tsaro, ba za mu so mu zo mu ƙara musu a cikin wanda suke ciki ba. Amma wannan shine kira da za mu yi na ƙarshe ga jam'iyyar APC, ga sojojin Najeriya: ko dai su yi abin da a daidai, ko kuma mu yi resisting abin da suke yi, ko da ku za su ɗauki rayuwar mu ne. Babu inda aka ce soja ya je yana tsaron polling unit, babu inda aka ce soja ya je wurin kamfe. Abin da aka yi jiya kenan. Jiya ba zaɓe aka yi ba. A zaɓen da za a yi na tsakani da Allah, mu mun san da cewa jam'iyyar PDP za ta ci zaɓe a kwanciyar hankali, saboda talakawa suna tare da gwamnan jihar Zamfara. Ina aika wannan saƙo ga 'ya'yan jam'iyyar PDP, ga talakawan jihar Zamfara, na godiya da jajircewa da sun kai, da duk irin cin zarafi da cin kashi da aka masu jiya, suka tsaya suka ga sun jajirce domin a tabbatar da gaskiya. Ina ƙara amfani da wannan dama in gaya ma 'ya'yan jam'iyyar PDP cewa PDP Har yanzu ita ke da nasara a jihar Zamfara, kuma ita ke da karbuwa. Kuma in Allah yarda za mu yi amfani da hanyoyi na shari'a da hanyoyin da ya kamata domin mu ga cewa an tsaida gaskiya, an maku adalci. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.